Karatun da muke a zuciya na malamanmu na ƙasar nan, jama'a, ku duba yadda suka rufe ido, suka murje, suka share, suka yi kunnen uwar shegu, suka yi sharri akan mutumin da abin da bai ce ba suka ce ya ci. A ce waɗannan su ne shugabannin addini. Duk wanda ka tara ka ce a'a, kullum muna magana ka zama mai adalci. Duk wanda ya abin da ya ne ka faɗi ya yi gaskiya, wanda ya ƙarya ka faɗi ya yi ƙarya, komi tudunsa.
Wannan shine magana.
Baya yiwuwa a irin wannan abin, wato idan ka karance shi da zuciya ta adalci, a ce mutane masu hankali, dattawa, wani ma ya kai 80, wani ya kai 70, wani ma ya wuce haka, a ce ku taru ku yi group, mutum ya magana kamar Malam Abdul nan da ake faɗa, ya karanto cin mutunci da wulaƙanci da ake wa Annabi, ya magana ta awa 1 kuma da ita rabin minti, ku nuna wa duniya kamar duk dabbobi ne ba masu hankali, ku ce ya zagi Annabi. Wannan yana daga layin munafici kawai. Duk mutumin da bai shaƙi munafici ba, ba zai wannan abun ba. To inda suka ɗora jahilan gari, su kuma jahilan gari jira suke a basu kwaman cewa su je su kashe shi ya zagi Annabi. Ba bincike, ba su san annabin ba, ba su san hadisan ba, ba su san ƙur'anin ba, ba su san komai a addini ba. Kwaman suke jira, su malam sun ce an zagi annabi, je mu kashe shi. Jininsa ya halatta. Waɗannan malaman ba na Allah ba ne. Waɗannan malaman ba masu tsoron Allah ba ne. Waɗannan malaman ba su da alaƙa da layin manzan Allah. Ai Allah cewa ya la yajrimannakum shan'anu
لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Na'am.
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Abin da yasa an ja hankalin wawayen gari da yawa akan wannan abin, kuma wallahi tallahi ba zagin Annabi ba ne, kare mutuncin Annabi ne. Wallahi ba zagin Annabi ne. Kuma in ka haifi ɗa, kawo gurin da ya ce ya zagi annabin, kawo gurin. Abu ne fa aka ban mana a rubuce, na karanta na ce ga abin da aka ce. Kai da babu zan yi hadisi ba ma yau, amma bari maimaita wani hadisi ƙwaya ɗaya. Ka gaya mun waye mai zagin annabin, marubucin ko wanda ya karanta? Jama'a, hadisi ne ba aka ruwaito, aka ce ja'a Abubakarin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Abubakar ya zo wajen Annabi, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'a Aishata. Lokacin Annabi yana tare da Aisha, na'imaini, da Annabi da Aisha suna bacci a shimfiɗa ɗaya. Abubakar ya shigo gidan ba sallama. Fafata Abubakar baba, sai Abubakar ya buɗe ƙofa. Kaga babu sallama a cikin hadisi. Sannan kuma ‘yarsa ce Aisha, sannan kuma Annabi sirikinsa ne, sannan kuma annabin Allah ne. Abubakar ya shiga ya buɗe ƙofa biyadihi da hannunsa, wa da kalal hujrata, ya shiga ɗakin da Annabi yake da matarsa wai.
Ji hadisi.
In ji hadisi, ai ba nan karatu yake ba. Wa kana saqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam multafan bi saqi Aisha. Yana leƙa ɗakin sai ya ga wai ƙwaurin Annabi ya harɗe da ƙwaurin Aisha. A wane ne yake kenan? Ai ba sai an gaya maka ba. A'a, fafatahat Aishatu ainaiha. Aisha sai ta buɗe idanta, fara'at Ababakarin qa'iman. Tana buɗe idanta, ga ta tare da mijinta Annabi, sai ta ga Abubakar a tsaye a kansu. Ina so ka bi wannan hadisin ka karanta shi. To me zai koma yi? Abin da ya kawo shi kenan, kuma ya cimma buri. Ko ba ma guje ba zai wannan aikin ba. Yarsa ce fa.
Kuma annabin Allah.
Kuma annabin Allah. Wai da Aisha ta buɗe ido ta gan shi a tsaye, fabakat faqalat ya abati, sai ta ruɗe da kuka tana cewa haba baba. To dole ne ka san kuma an samu matsala. An samu, in dai wannan shine baba, wannan aikin ba na baba ba ne, na babawo ne ya kamata yi wannan aikin. Ba na baba ba ne wannan aikin. Faqama Abubakar, sai Abubakar ya miƙe, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mali ara. Shi annabi bai farka ba lokacin, bai farka ba, yanzu ne zai farka. Sai manzon Allah ya ce mali araka hakaza. Annabi yana farka ya ga Abubakar ya ce ya akai na ganka a nan akan watsi? Ku riga karanta kissan nan jama'a. Akwai ɗa mai mutunci da ya san mutuncin kansa da hakan zai faru, a ce ɗa a duniya ba ɗan da za a yi kamar manzon Allah, kuma Kana annabi yana auren yakka, kai kuma da yake uban ka cika uba, ka je ka same su tare suna kwance da yar taka, ka ƙi tafiya kuma kai tsaye a kansu.
Kuma kai tsaye a kai.
Dole ta kuka don ta samu matsala da uba. Faƙala ya Rasulallah, sai Abubakar ya ce ya Rasulallah, wa fata waƙatin salati, kuna nan kuna ta soyewa kuna soyayya, lokacin sallah ya wuce. Ku kalli karatun nan. Wannan bawan Allah Abdul Jabbar abin da ya leƙo kenan da tashin hankali fa yake gaya wa duniya an faci mutuncin manzon Allah. Ka biyo wannan labarin gaba ɗaya a nan gurin, matan annabi iyaye ne a wajen suwa?
Muminai.
A wajen muminai.
Ƙwarai.
To an ci mutuncin uwar muminan, sannan sahabbai fa an ci mutuncin sahabban in Abubakar ɗin sahabin annabi ne, sannan mai gaba ɗaya annabin an ci mutuncinsa, sannan kuma an rena Allah, an ce dokar da Allah ya kafa ba za a bu ba.
Ƙwarai.
Kafin a shiga gida ya Allah ya ce ne tukunna?
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Dan Allah sahabbai ba san wannan aya ba ne? Su waye farkon muminan? To wannan ya zama tatsuniya, zancen banza ne, ba hadisi ba ne. Domin su muminan da suka rayu da annabi cewa aka yi doka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, gida in dai ba naku ba ne kar ku yadda ku shiga hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, ku dakata ku yi wa mutan gidan sallama.
وتسلموا على أهلها.
Yanzu dai haka dogo ina zaton ya amince da ni dubu bisa dubu.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan da asuba aka jefa. To sai dogo ya ganna akan shi da asuba.
Suna bacci.
Ba sallama ba komai.
Na san ka samu matsala.
Ka samu matsala kai. To ku kalli girman manzon Allah, wai shi aka yi wa haka, kuma dan an karanta wannan an ce ƙarya ce, wai da dogo da gajere da suba da suba dan share da suwaye wai sun yi maja a je a kashe shi. Akan an karanta wannan zancen banzan. Wanda shi mai majar, kowa daga cikin 'yan majar, ka je ka gwada masa wannan aikin da aka yi wa annabi. Mun yadda hadisin ma gaskiya ne, a je a gwada wa ɗaya daga cikinsu.
Kotu za ta raba ku in ma ka tsira da ranka.
Yau ma ka, in ma ka fito lafiya kai. Ka je ka duba littafin Fawaidul Majmu'a. To wannan kaɗan ne daga cikin tashin hankalin wulaƙancin da aka yi wa annabi. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba.
Yarsa dai.
Yakka fa ka aurar da yafa, ka aurar da yafa, ka je ka bi gida da asuba. Kuna harɗe. Kuma annabin Allah. Wani irin cin mutunci ne ga annabi.
Mutum ko ba a sauta ba zai wani.
Gaba ɗaya wanda ya rubuta wannan littafin in ban da jaki ne bai ma kamata ya rubuta wannan hadisin a cikin littafin ba. Saboda har a zo ana rena mutane hankali a riƙa cewa wai ai raifan hadisai ne da kaza da kaza, duk haka suke. A cikin Buhari ma akwai irin waɗannan. Wai ana cikin wannan halin ba sai ga Jibril ja ila nabi, sai ga Jibril ya zo. Kun ga an haɗo da mala'ikun ko? Nan dai ga Abubakar a tsaye kan yarsa, ga kuma yarsa, ga annabi tare da yarsa, kuma can ga doka Allah an karya, sai ga Jibril ya zo.
Shi ma ya gani.
To da annabi ya tashi firgigi zai yi alwala, sai Jibril ya ce la tatawadda, la tatawadda, tayammum, tayammum, tayammum.
To amma ba Qur'ani ba.
Ya ce kar ka tsaya alwala, kai taimama, kana da janaba. Me ake so a gaya ma ana yi a lokacin? Jibril ya zo ya kama mai faɗa, kada kai alwala, lokacin sallah ya wuce, je kai taimama. Me suka yi kenan annabi mai Abubakar ya same suna yi?
Da ma aka ce ƙwari da ƙwari ya haɗu kuma abu ya lalace.
Ka je ka duba Fawaidul Majmu'a, ƙofa ƙofar littafin, littafi ne mai shafi ɗaruruwa, amma a shafi 16 za ka samu wannan cin mutuncin da aka yi wa annabi. Dan an karanta za ku yi maja ku dama sun saba. Kwamitin malamai ya zo ya same ni a gida yau kwana 4 ko 5 akan wannan matsalar. Ƙarfe 1 rana akan wannan matsalar, masu hankalin cikinsu da ɓangaren Shi'a da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya. Ina ga ranar da muka dawo daga ina ne ma?
Banda ɗaya ɓangaren ke.
Ranar da muka dawo daga Makoɗa ne. A ɗaya ɓangaren ai ‘yan uba ne.
Eh, ba a ba.
Suka zo suka ce sun ji na yi tsokaci akan matsalar Abdul, amma su ma yanzu sun yi tunani sun gane idan aka ƙyale 'yan izala nan da irin wannan ɗabi'ar ba za su taɓa barin Najeriya ta zauna lafiya ba. Me ra'ayinmu akan wannan? Na ce ra'ayinmu duk wanda ya shiga cikin wannan majar a littafin Allah ba a gurinmu ba munafiki ne. Dan ƙazafi ne da ƙarya.